A lokacin da mahaifiyar Maryam take tsaka da yi wa Maryam faɗa, ta inda ta shiga ba ta nan take fita ba, katsam sai ga Al'amin Mai Nasara ya shigo, ya shigo da fara'arsa, inda ya yi karo da mahaifiyar Maryam, inda ya risina domin ya gaida Maryam, ya gaida mahaifiyar Maryam. Risinawarsa ke da wuya suna gama gaisawa sai ya wuce wajen amarya. Abubuwan da suke ta faruwa kenan. Abin da ya ƙara ba wa mahaifiyar Maryam mamaki, ganin yadda Al'amin ya canja gaba ɗaya ba kamar yadda ta san shi ba, inda ta juyo kan Maryam take gaya mata cewa kin ga abubuwan da nake guje miki ko, amma har yanzu baki hango shi ba ko? To alamu sun nuna tabbas yau tare za mu tafi gida. Inda Maryam ta yi jim ta yi mamakin wannan abu, inda Maryam ta ce ita fa a lallai bata san ina za ta je ba, tana nan gidan, babu abin da zai raba ta da Mai Nasara. Wannan kalamai sun yi wa matuƙar mahaifiyar Maryam ɗaci a rai, inda mahaifiyar Maryam ta yi da na sanin cewa wannan aure da ta haɗa, inda a cewar ta ce da a ce ba ta haɗa wannan aure ba, hakan da duk ba za ta ƙara faruwa ba. Inda Maryam take ba wa mahaifiyarta haƙuri akan abubuwan da suke faruwa da kuma ɓata mata ran da take yi. To mai sauraro, kada ka sha'afa, kada ka manta da jin wannan sharhi daga wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai. Muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Inda kada ka manta da liking da kuma comment domin jin ra'ayoyinku, inda muke bayyano ra'ayoyinku game da cikakken wannan sharhi mai suna Labarina. A yau ma muna nan muna karantowa, za mu karanto muku ra'ayoyin mutane, abubuwan da mutane suke bayyanawa game da wannan shahararren shiri mai suna Labarina, inda wasu da dama sukan gano aibun Maryam, wasu kam da dama sukan gano aibun Dr. Asiya, wasu kan da dama sukan gano aibun Alhaji Al'amin Mai Nasara. To duka dai a cikin wannan shiri za mu karanto muku ra'ayoyin mutane waɗanda suke mana comment domin bayyana muku abubuwan da suke faruwa da kuma abin da za su faru nan gaba a cikin wannan sharhi na Labarina. To mai sauraro, kada ka sha'afa, kada ka manta da jin wannan sharhi daga wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai. Muna miƙa godiyanmu ta musamman ga waɗanda suke mana fatan alkhairi ta hanyar comment. To muna ganin fatan alkhairin ku ta hanyar comment, mu ma muna muku fatan alkhairi da kuke kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai. A cikin comment ɗinmu da muka karɓa, mukan karɓi comment ɗin Khadija Ibrahim, inda take cewa duk abubuwan da ake wa Maryam ita ta so, sakamakon cewa ta bijirewa umarnin mahaifiyarta, don da ba haka ba da duk wani abu ba za su faru ba. Wannan comment ɗin Khadija. Shi kuma comment ɗin Ruƙayya Ibrahim abin da take cewa, to ai Maryam kaɗan ma kika gani, nan gaba abin da zai faru da ke sai ya fi haka, tunda dai ba za ki iya bin umarnin mahaifiyarki ba. To dai comment ɗin dai gashi nan dai yana ta tafiya. Sai kuma comment na ƙarshe wanda za mu iya rufewa da shi, shine na Amina Shu'aibu Lawan, wadda take cewa babu shakka Maryam za ki sha matuƙar wahala a wannan gida, domin a duk lokacin da Dr. Asiya ta juyo ta waiwayo kanki, to ba za ki ji da daɗi ba, sai kin gwammaci dama ki koma gida akan wannan zama da kike yi, sakamakon cewa abubuwan da kike yi ya yi yawa. To mai sauraro, a nan muka dakata, sai ku jira a gaba domin jin sauran rahoton.